Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Gobe, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 yoshi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanna.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taɓa gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A irin wannan zamani da ƙwayoyin cututtuka ke ƙara bijirewa magungunan da aka samar saboda sauyin yanayi, ƙwararru a cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center da ke Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Alhassan Idris sun ƙara zurfafa bincike bayan nasarorin da cibiyar ta samu a baya domin ƙara inganta magungunan da cibiyar ke samarwa domin tunkarar irin waɗannan cututtuka masu bijirewa magunguna.
Sanyi sunan shi sanyi, amma illolinsa na da yawa. Shi ne kaso mafi yawa na cututtukan da ke damun al'umma maza da mata, wanda hakan yakan iya hana su jin daɗin zamantakewar aure ta hanyar ɗauke ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa ko kuma fitar farin ruwa a gaba ko ƙaiƙayi a jiki. Insha Allahu cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani mai inganci akan wannan larura ta sanyi.
Ga matan da ke fama da matsalar ciwon kansar mama ko kuma suke jin alamun ƙurji ko wani sauyi a lokacin shayarwa ko bayan kammala yaye, cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center ta samar da maganin da zai kashe ƙwayoyin cutar baki ɗaya.
Ga yara masu fama da matsala ta sikila, sikila ta kai ga ana ƙara wa mutum jini ko ruwa. Insha Allahu akwai magani da muke bayarwa wanda ake rabuwa da matsala ta sikila da izinin Allah. Ga mata masu fama da matsala ta rikicewar al'ada, kina al'ada tana canja miki ko mummunan mafarki ko akan samu juna ya zube. Insha Allahu akwai magani da muka tanada.
Ga waɗanda gwaji ya tabbatar da cewa suna fama da ciwon hanta, ciwon siga, ciwon ƙoda ko kuma da daɗaɗɗiyar ulcer da ta ƙici ta cinyewa, da yarda Allah za a rabu da cutar baki ɗaya.
Masu fama da matsala ta istimina'i, wato wasa da al'aura, wanda hakan yana iya haifar da matsaloli da yawa a zamantakewar aure ko kafin aure, hakan yana taɓa lafiyar mazaje da yawa wanda har yana iya haifar da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanada muku magani wanda za ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine na da amintattun hanyoyin aikewa da saƙon magani a cikin awanni 48, wato kwana 2, a ƙasashen Afirka, Asiya, ƙasashen Turai da sauran sassan duniya.
Ku dai kawai ku aike da saƙon WhatsApp ko kuma kira akan waɗannan lambobi.
Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'e, daidai gidan man ɗan Marna.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Ke, Hafsa, lafiya me yake faruwa?
Umma, maman Taufik ne ta ci mutunci na. Wallahi ni ba zan koma gidan ɗanta ba.
Aha, dama ba na gaya miki ba? Ai sai da na gaya miki, kika ƙi jin magana ta kika biyo babanki. Bayan ni da na tsuguna na haife ki, na fi shi kishin ki.
Umma, amma me yasa suka tsane ni haka, me nake musu?
Laifin ki ɗaya da kika auri ɗanta. Bayan ita a wurinta ba ke take so ya aura ba. Yanzu kuma gashi ta riga ta aura mishi wanda take so. Kin gani? Da za ki gane abu ɗaya za ki cusa masa haushi.
Me kenan Umma?
Yawwa! Abin da za ki san duk yanda za ki da kuke rubuta takardar ki ya baki. Ki koyi zama ba shi, ki cire shi a rayuwarki. Ki kuma zo ki wanke baƙin fentin da kika yi wa ɗan uwanki kamar a ɗaura muku aure shi ne kawai ya dace da ke. Ba don komai ba sai don san shi ya fi naki. Kin ga zai iya jure duk wani wulaƙanci da wahala da zaki bashi. Shi ko Taufik ke kike son shi ba shi yake son ki ba, son ki ya fi nashi yawa. Shi yasa yake wahalar da ke a rayuwa.
Haba Umma, bai kamata furucin nan yana fita daga bakinki ba. Ina son Taufik kuma shi ma yana so na. Kin gani ko Umma, yanzu ma shi yake kira na, na faɗa miki yana so na.
To kada ki kuskura ki ɗaga wannan kira.
Umma don Allah ki yi haƙuri. A nan ba zan iya bin umarninki ba saboda umarnin mijina yana sama da naki. Ba zan iya ganin yana kira na a waya na ki ɗauka ba.
To shikenan Hafsa, tunda baki ji abin da na gaya miki ba ki je ki yi abin da ke so.
Hello, Taufik.
Hafsa, ina so ki dubi girman zatin Allah, ki yi haƙuri akan abin da na miki. Ke ma dai kin san ina son ki. Kuma ba abin da zan yi da wannan ballagazar.
Haka zan zuba ido ina kallon ka tare da wata macen, wallahi ba zan iya mutuwa zan yi.
Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri ki dan jira ni. Akwai lokacin da na yanke zan sake ta. Ke kanki kin san ba zan iya sharing ɗin soyayyar ki da wata ba. Kuma hasali ni kin san na tsani Zakiya, ba san ta nake ba, cusa min ita akai.
Mijina ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Dan Allah ka cika min alƙawari.
Hafsa, ke kanki kin san ke kaɗai ce fitilar take haska duniya ta. Duk matan duniya ba na kallon su a mata, ni ke kaɗai nake kallo. Hafsa, ki yi wa Allah, ki daina kuka, ki share hawayenki dan Allah.
Ai dole ne kuka, ba zan so a raba ni da kai ba.
Hafsa, bari in gaya miki wani abu. Babu wanda ya isa ya raba ni da ke duk duniya. Ina zuwa Hafsa, zan kira ki.
To shi kenan.
Taufik, kai da waye na ji kana ta magana?
Ni Hajiya babu da wanda nake magana.
Me ya kai ki gidana?
Ban fahimci me ya kawo ni gidanka ba. Me yasa za ka yi min wannan tambayan? Ko ka manta nan ne gidan mijina?
Ni ba ban gane me yake nufi ba. Wane mijin naki?
Haba Ibrahim, ya kamata a ce ka buɗe min ƙofar tuba. Bai kamata a ce saboda kawai na maka kuskure so ɗaya ce za ka yadda ni ba. Ai Annabi ma ya ce ai ma mutum uzuri so uku. Ni fa so ɗaya na aikata. Ka ban dama in tuba.
Dakata, dakata, dakata. Ai ba ke ce kika kuskure ba.
Ni ne babban wanda ya kuskure.
Ya kamata ka gane cewa na yi ladaman abin da na aikata. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa sharrin sheɗan ne, kai kanka ka san wannan ba halina ba ne. Dan Allah, dan Annabi kamar rai, ka yi haƙuri. Ina so in dawo gidanka mijina. Zan dawo maka a sabuwar Farida, ba wacce ka sani da ba.
Am kina ji ko? Ki fita fa ki ba mu gidan nan. Domin yanzu na tsane ki. Bari ki ji in gaya miki. Ni fa yanzu na tsane dukkan wata mace a duniya.
Ta ya za a yi ka ce in tafi? Babu inda ya dace da ni idan ba nan ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ke yanzu kina da bakin da zaki buɗe ki mun bayani wanda kina ganin zan gamsu da abin da zaki gaya mun? Ki ɓace ki bani guri.
Kar ka manta, duk inda zan je a faɗin duniyan nan babu inda ya dace da ni saboda nan ne gidan mijina.
What? Wai shi mahaifinki bai gaya miki na yanke alaƙa da ke ba?
Me kake nufi? Ban gane mahaifina bai gaya min ba. Kar dai a ce ka sake ni.
Idan ma bai gaya miki ba, ki buɗe kunnenki yanzu zan gaya miki kiji. Na sake ki, na sake, na sake ki.
Na shiga uku. Dan Allah Ibrahim, kan me haka da kai? Kan me haka da kai dan Allah?
Abokina, an saki Farida fa kace?
Wallahi an sake ta. Yanzun nan ta bar gidana fa.
Kai, amma wannan abu da mamaki. To wai ma shin yaya aka yi haka ta faru?
To, Allah masani. Ka san dai iyayenta talakawa ne, ba su da halin da za su iya fidda ita.
In dai kuwa haka ne, kaga da Allah abokina ka faɗa min gaskiya, ko dai kai ne ka shige gaba aka sake ta?
Gaskiya Abdallah ka bani mamaki. Wallahi ban taɓa tunanin za ka yi min wannan zancen ba fa.
To ai abin ne akwai ɗaure kai. Laifin da Farida ta aikata ba abu ba ne mai sauƙi da za a iya cewa an sake ta da wuri haka.
Kaga, sai an jima ka ɓata min rai ma wallahi.
Kaga dan Allah bari, yanzu faɗa min kana ina.
Ni yanzu na shirya ma ofis zan fita.
Ni ma kaga yanzun nan na fito daga gida, amma mu haɗa ofis ɗin naka.
To shikenan, na gode. Okay, to shikenan. Thank you.
Ah, Malam Taufik, ya jikin naka dai?
Eh, to da sauƙi za a ce, kawai dai jikina ne bana jin ƙarfinsa haka, yana ɗan ciwo haka.
Ok, dama normally sai bayan a hankali dai zaka ɗan ringa jin yanayin jikin naka yana ɗan canza insha Allah. Ah, Hajiya, dama ana Allah yadda yau muke so mu sallame shi. Ah, saboda yanayin jikin nasa dai za a ɗan ringa dawo da shi bayan kwana 2 muna ganin yanayin BP ɗin Allah yadda. Wannan shine, babu wata matsala in Allah yadda.
Ba komai insha Allah.
Insha Allah. Na gode, ina ma fata alkhairi. Allah ya ƙara sauƙi.
Likita, mun gode fa.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Bismillah. To, tunda jiki ya yi kyau, za ku koma gida? Ina da wani ɗan nasiya da zan maka.
Ina jin ki Hajiya.
Yawwa, ga Zakiya za ku koma tare da ita. Ina da tabbaci a kanta za ta kula da kai kamar yadda kake so.
To amma Hajiya.
Amma me, ni dai na gaya maka, ka ba ta haɗin kai domin rayuwar auren ku ya yi ƙarƙo.
Shikenan Hajiya.
Zakiya, na san ke ba na jinki saboda irin tarbiyyar da aka baki da irin soyayyar da kike nuna mishi. Saboda haka ki bi mijinki ku zauna lafiya, kin ji?
Insha Allah Momi, na miki alƙawari daga ɓangare na ba za a samu matsala ba. Kuma zan kula da shi yadda ya kamata.
To shi kenan.
To yanzu Hajiya ma ba wannan ba. Yanzu mun tafi da ita ma a wani ɗaki za ta zauna?
A ɗakin ka za ta zauna. Tunda akwai wannan ɗakin, ka ce matanka ta cire kayanta ta koma a wannan ɗakin za ta zauna saboda wannan matan ƙargaggiyar mata.
Haba Hajiya, wannan wace iriyar kalma ce? Da son samu ne ta jira sai a kama mata wani gidan sai ta tare a ciki.
Haka na ga dama kuma haka za a yi. Kan na sake in ji bakinka akan wannan magana.
Ai Hafsa, tunda har kika ƙi jin magana ta, to wallahi kin riga kin gama ɗaura aure da tashin hankali kenan. Ɓacin rai kin haɗu da shi.
Kuma ya zan yi da raina? Ba damuwa ta yi min yawa.
Hafsa, kin ƙi ki bani haɗin kai in san irin halin da ke ciki. Duk duniya fa baki da wanda zaki faɗa wa damuwar da ya wuce ni.
Umma, me kike so ki sani?
Ina kika tafi tsawon lokaci kuma su waye suka ɗauke ki?
Kin ki bani wannan damar, Hafsa, tun bayan dawowarki.
Umma, wallahi abin da na faɗa a gaban mutane gaskiya na faɗa. Umma, in na yi wa ya Kamal sharri, me riba ta?
To abin da nake so da ke Hafsa shine ki yi ƙoƙari duk yanda za ki ki wanke Kamal. Ko da da hannun shi a cikin waɗanda suka ɗauke ki. Kin gane? Saboda duk abin da zai Kamal zai miki. Wallahi na tabbatar yayi ne ba da niyyar ya cutar da ke ba, sai dan saboda ƙaunar da yake miki, san da yake miki ne yasa.
Umma, ba zan iya ba. In na haka ba zan taɓa yafe wa kaina ba har abada.
To na ji, shikenan. Kar Allah ya sa ki.
Hello mijina. Alhamdulillah, Allah na gode ma. Kana ina? To shikenan.
Baba, dan Allah ku yarda da ni. Wallahi ban ci amanan aure ba. Ban aikata wannan laifin da ake zargina da shi ba. A ina zan samu hodar Iblis?
Farida kenan. Abin da nake so ki sani, kin cuci kanki kuma kin ci amanar aure. Ko ma menene ke kika jawo wa kanki, ba wani ne ya jawo miki ba.
Malam, a yi dai haƙuri. Kaddara dai ta riga ta faru, ba yanda za a yi.
Eh, ai akwai ƙirƙirarriyar ƙaddara. Wannan abin da ya faru a kanta ƙirƙirarriyar ƙaddara ce. Ita ta janyo wa kanta.
Baba, wallahi ban ci amanan aure ba. Ka yarda da ni, sharri ake min.
Ke! Farida, ni za ki raina wa hankali? Shashasha banza, shashashar wofi. Ki isa ba. Kin cuci kanki, kin datse igiyar aurenki da mutumin kirki, kin cuci kanki.
Malam, gaskiya bai kamata kana faɗa wannan maganganu a matsayinka na mahaifinta, bai kamata kana faɗa irin wannan maganganun nan.
Hajara.
Gaskiya malam, ya kamata ka yi haƙuri. Hannunka fa ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba. Dole ka yi haƙuri, ka lallaci zuciyarka, ka je ka ba su haƙuri.
Na rasa me yake damun ƙwaƙwalwarki. Har yanzu ban san yadda aka yi Farida ta fito ba. Kuma ina so ki sani cewa a iya aikin da ne na gwamnati, a ciki har da manya-manyan kwamishinoni da har da kwamishinoni da manya-manyan ma'aikata. Iya matsayina ni ma da na bar aiki ba wanda ban bi ba don a yi min alfarma yarinyar nan ta fito. Amma sai gashi na zo na same ta ta fito, kina gaya min wani abu. Wannan abin da ya faru kaɗai bai isa ya sa a zarge ta ba a abubuwan da na faɗa kike min musu.
To amma na ita karan kanta yanzu bata san waye fitar da ita ba, saboda na Allah baya karewa. Tunda baka je ba malam, gashi an samu na Allah ya fitar da ita.
Hajara kenan. Haka ne, kuma na Allah baya ƙarewa. Kuma haka kangararru ba za su ƙare ba.
Farida, Farida, ya ki tsaho nan, ki yi haƙuri Farida.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su. Ina take? Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan?
Bubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren, kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Ta ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Takun saka, takun saka.
Are you looking for a trusted company that delivers heavy-duty trucks, construction equipment, building service, and global supplies? Then listen up. Welcome to YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. We provide quality service beyond expectation.
We specialize in sales of top brand trucks like Defment 5, Ho, Iveco, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, and MAN Diesel.
Construction machineries, tippers, excavators, fell loaders, bulldozers, rollers, and graders.
Agriculture and tanker vehicle, water tanker, fuel tanker, LPG tanker, NNP tanker, and tractors.
We offer worldwide supply from any country to your doorstep.
Whatever equipment you need, we source and deliver with speed and quality.
We also handle road construction contracts and building projects both large and small. No matter the size of the job, we have got you covered. We are your trusted file, infrastructure and transport solution in Nigeria.
Visit our location at number 3A opposite Federal Secretariat or Gidangano da Largeda, Katsina Road, Kano, or bypass Naibawa Flyover, Kano.
Contact 0S0 6908 1690 or 0S0 3642 0667 or 0S0 3659 9863.
YAM Worldwide Ventures and Abubi Motors Nigeria Limited. Technology of tomorrow working for you today.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Ta fito fa kace Ibrahim.
Wallahi Hajiya ta fito. Har cikin gidan nan ta shigo.
Wallahi Hajiya, ni kaina wannan abun ba ƙaramin ɗaure min kai ba da na ji labarin wai ta fito.
Ai ni kaina lamarin yarinyar nan yana bani tsoro. Shi yasa fa nake nisanta ka da ita, kuma a kullum ina addu'a Allah Ubangiji ya tsare ka.
Ai Hajiya ko baki faɗa ba. Ni daman can ni na nisanta kaina da ita. A yanzu haka ni na riga na wallahi duk wata mace ma yanzu na ji na tsane ta ma gaba ɗaya.
Haba abokina, ai bai kamata ka hukunta matan duniya baki ɗaya da laifin mace guda ɗaya ba. Ai har yanzu akwai nagari.
To yanzu maganin ma da ake na taho maka da hotunan mata guda uku ka zaɓa a ciki. Bari in nuna maka gani. Ka gani? Duba ka gani. Wannan Siyama ce. Ka santa, ‘yar wani maƙocinmu ne na. Wannan kuma kaga Rabi ce. Ita ma ka santa. Ga wannan kuma. Ita kuma ‘yar ƙanina ce. Kaga sai a yi na gida ko?
Kai, alhamdulillah. Hajiya kin ga shi kenan ma faɗuwa ta zo daidai da zama.
To, Ibrahim kaga dai na nuna maka hotunan su. Siyama kuma daman ka santa, ka san ta taɓa aure. Kuma ta san darajar aure. Ko ba haka ba? Yanzu sai ka zaɓi guda a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya dan Allah ki bar wannan magana. Ni daga cikin wa'annan ƴan matan duk ba wanda zan iya zaɓa daga cikinsu.
Ibrahim, ka kalle ni, ka sa idonka cikin nawa. Wallahi ba zan bar gidan nan ba har sai ka zaɓi wanda kake so. Domin tun da wannan annobar ta sauka, to wallahi ba zan taɓa yadda ba ka zauna haka ka ba aure. Sai ka zaɓi guda.
Abokina, bai kamata ka yi jayayya da ita ba, domin mahaifiyarka ce. Ya kamata ka daure ka bi maganar mahaifiyarka idan har muna son daidai.
Hajiya shikenan ba damuwa. Ki zaɓa min duk wacce ta miki daga cikinsu. Na yadda ni yanzu ba ni da wani zaɓi.
To shikenan. Tun da ka ce haka bari zaɓen maka Siyama. Dama tuntuni ai zaɓin ka ce. Kuma kaga ta taɓa yin aure, ta san darajar aure. Kuma za ta riƙe maka amana. Tunda mijinta na dama ai kaga mutuwa aka ce ne.
Kai, masha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Mun sun ma'a. Baba Ibrahim.
Yau ina ga abincin nan a baki zan baka shi. Saboda ka san lallaɓa ka nake yi, bana son naga kana wahala.
Duk abin da kika yi daidai ne, domin kuwa daman nima na yi kewarki sosai gaske.
To na ji, amma loma 100 zan baka babu hutawa in ka yarda.
Ah, cewa zaki yanda na dawo daga police station ɗin nan, daga nan kuma sai asibiti kenan ko?
Mijina ba za ka je asibiti ba. To rufe idonka.
Rufe ido kuma. Na rufe 'yar aljanna.
Buɗe bakin.
Ke me yasa ba kya jin magana ne? Ke me yasa baki da hankali ne? Ban hana ki ba. Ban hana ki irin waɗannan mugayen al'adun ba. Har kika rufe ido kika ɗauki abinci kika sa shi rufe ido, asirin ne zai kama ta haka, to baki isa ba.
Mama, me tai kuma?
Kada Allah rufe min baki shanyayye, ana magana za a karɓa ma yanci kana wata rayuwa. Mijinta ce.
Don Allah mama, idan wani abin na miki, ki faɗa mana nemi gafararki.
Ai ni kin cuce ni tunda kika aure min ɗa. Kin hana shi sakar, kin hana shi gaba, kin hana shi baya, masifin yau daban na gobe daban. Ina zan kaunace ki a rayuwa?
Mama, bai kamata ki dinga faɗan haka ba, kuma na san ke ma kin san haka. Bai kamata a dinga danganta Hawwa'u da irin wannan mummunan abu.
Rufe min baki shanyayye sakarai. Wanda baya kishin kansa bai san waye shi ba. Ana nuna ma hanya kana ki? Ka tashi ka fice mu tafi, ga abinci can na ajiye ma, ko ruwa nata ba za ka ƙara sha ba. Ke kuma idan kika ƙara ɗaukan daidai da ruwa ban sani ba kika bashi, Allah ya isa ban yafe miki ba, sai Allah ya mana hisabi da ke. Ba za ka tashi ba ne? Ɗauki carbin da hulan. Tashi mana! Ba za ka tashi ba? Wuce a gaba zan sa ka. A'a. Wannan takaicin ya ishe ki, ki zauna ki ƙaraci rayuwarki, mu ce wuce mu ji. Shige mana! A'a.
Abba, Abba, Abba,
Eh Hafsa.
Abba dama, Abba dama,
Lafiya? Me ya faru? Yi magana mana Hafsa.
dama ina so.
Na gane. Ba damuwa. Yau ki tattara komai naki ki koma gidan mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin ya rabbi, na gode, a dawo lafiya.
Amma Farida, bai isa wannan lamarin isa ba sanar da ni. Kin sani ba, ta ya za mu barki a cikin wannan halin?
Alhaji Tafida, ka ga gabaki ɗaya ni fa kaina ya kulle ni. Ban san ta ina zan fara ba, ban san ma ina zan kama ba, ba ni da wata natsuwa.
Farida, to amma ni lamarin nan bai isa ba a sanar da ni da ba. Ai kin sani, babu yadda za a yi mu barki a cikin wannan halin.
Haka ne. Amma fa ka san cewa na iya taku. Wannan ma tsautsayi ne. Lokaci ɗaya lissafi na ya rikice, komai ma ya dame.
Gaskiya Farida, dole sai kin ba a hankali. Kuma kin san irin mutanen da zaki harka da su. Domin duniyar nan ta wuce duk yadda kike tunani fa.
Amma wallahi na lashe takobin ramuwa. Dan na fahimci cewa wannan wani shiryayyen makirci ne da aka tsara shi, kuma lissafi na ya riga ya daɗe da kaiwa gurin. Ba zan ƙyale koma waye ba, duk wanda yake da sa hannu akan wannan abu. Sana tana nan akan hanyar zuwa gare shi.
To, ba zan hana ki ɗaukar fansa akan wannan al'amarin ba. Amma abin da nake tabbatar miki, wannan kes ɗin ya mutu har abada. Domin ban ɗau al'amarin da wasa ba, kuma ta sama na faru abu.
Na sani, duk abin da kuka yi a kaina na sani, kuma sannan ina miƙa godiya na ga dukkanin wasu mambobi namu, domin na san cewa wannan aikin ba iya naka ba ne kai kaɗai, aikin gayya ne.
Haka ne, babu komai, yanzu abin da ya dace da mu mu tunkari abin da ke gaban mu gadan-gadan kawai.
Kai fa ka san cewa baka da matsala da ni Alhaji.
Ki ɗaga mana.
Babana ne wallahi. Ka san tun da wannan abin ya faru, gaba ɗaya ya saka min ido, ba ni da wani sukuni. Musamman ma da ya ga na yi firi cikin sauƙi. Yana da tambayoyi sosai a kaina. Shi yasa yake yawan takura min. Sannan ina so ka sani Alhaji, aikin da nake yi ma nake taƙama da shi nake rufa wa kaina asiri da iyaye. Su ma sun kore ni.
An kore ki? Kora fa?
Hafsa! Hafsa!
Zan ƙara kiranta in gani. Ko zan dace. A'a, san da zuwa.
Lafiya na ganki haka a firgice?
To Alhaji, ba dole ka ganni a haka ba?
Me ya faru?
Yarinyar nan ce Hafsa, yau kaina na tashi da ciwon kai. Na kwanta na ɗan yi baccin rana. Wai yanzu na tashi na nemi yarinyar nan ko sama ko ƙasa a cikin gidan nan na rasa. Wayar ta in na kira a kashe. Ni tsoro ma nake ji, ban san inda ta tafi ba.
Ta koma gidan mijinta. Ni na ɗauka wani abu ne? Ƙwarai kuwa.
Ta koma gidan mijinta?
Ƙwarai kuwa.
Ta koma gidan mijinta da izinin wa?
Da izinin ni mahaifinta.
Lallai ne. Oh, haka ne? Ni aka yaudara? To wallahi da saki. Wallahi ba za yi.
Tofik. Tofik. Ina so ka sake ta. Don wallahi ba zan iya zama da ita.
Ƙarya kike, sai dai ya sake ki, ba ita ba.
Tofik, ina so ka zaɓa ko ni ko wannan jaka. Ai jaka kin baro a gida.
Haba jiya, haba jiya, zaki mare ta da girman Allah.
Ya zan yi in mare ta kace? Eh lallai. Ina so yau ka zaɓa ko ni ko ita.
Umma, dan Allah dan Annabi, ni dai yau ina so ki min wata alfarma. Dan Allah ki daina shiga tsakanin Zakiya da Hafsat. Amma ai wannan marin da kika yi Hafsa yayi yawa.
An mare ta. Ina so yau ka tabbatar mun ni wace ce. Ka zaɓa ko ni ko ita.
Umma, wannan wace iriyar magana ce Umma? Ya za a ce in zaɓa ko ki ko ita? Wannan fa kowa matsayinsa daban.
Na ce ba za ka zaɓa ba ne? Sai ne maka mugun baki? Ba magana nake da kai ba ne?
Amma ni Umma ki haƙuri gaskiya, amma ni na zaɓa Hafsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya labai ba sani ba.
Ko kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Wannan so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har kiyayyaka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
Ko kidan Allah ba za ka tuba har yanzu ka daina wannan harkar, ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shiri zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 19 ga watan 6 a shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna kamar haka. Ina masu fama da ciwon sanyi, hawan jini, basir, ulcer. Ina masu fama da ciwon hanta, ciwon suga, ciwon koda. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna na musamman kan wannan ɓangare. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wanda hakan yana jawo matsaloli kamar haka: saurin inzami, yawan mantuwa, ramar jiki, ƙanƙarcewar gaba.
Ga 'ya'ya mata, faɗuwar gaba, zubewar mama, bushewar al'aura ga 'ya mace, ramewa, toshewar mafitsara wato yin fitsari rabi da rabi, zubewar gashi ga 'ya'ya mata, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, ƙuraje a gaba. Dukkaninsu alamomi ne na cutar sanyi ga 'ya'ya mata.
Ina iyayenmu mata masu fama da ciwon iska, sihiri ko sammu, shafar aljanu.
Wannan cibiya tamu ta Alƙamar ta shirya tsaf wajen baku kulawa 'ya'ya mata. Ta kawo muku ingantattun magunguna. Akwai zumar ƙiba, akwai sabaya, akwai kuma haɗin gumban mata, wato gumba wadda ake sha da nono, wadda aka haɗa ta da kwakwa da ingantattun saiwoyin magunguna masu amfani.
Sannan wannan cibiya tamu ta Alƙamar muna iya aika saƙo ko ina kake a faɗin duniya. Ofis ɗin yana nan a kan titin Sheikh Jafar Road, Ɗorayi ƙarshen waya, kan titin Kuntau, saman Bene.
Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, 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 hagu da dama.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.